Ɗan wasa Christian Pulisic bai canza matsayinsa ba. Har yanzu ɗan wasan yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar ita ce babban fifikonsa tun makonnin da suka gabata. Kuma a yau ma ɗan wasa Pulisic ya sake bayyana hakan. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da AC Milan domin cimma matsaya akan kuɗin siyan ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Granit Xhaka yana jiran tabbacin damar ƙarshe ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin ya kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. An cimma yarjejeniya tun a watan Mayu, kamar yadda ɗan wasa Xhaka kawai yake son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen domin yin aiki a ƙarƙashin mai horarwa Xabi Alonso. Arsenal za ta amince da ficewar Xhaka da zarar ta kammala ƙulla yarjejeniya a hukumance da ɗan wasa Declan Rice. A cewar jaridar The Guardians, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasa Josko Gvardiol akan kowane farashi a wannan bazarar, bayan da ƙungiyar ta ji aniyar mai tsaron bayan yana son ya shiga cikin tawagar Pep Guardiola. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Croatia yana son ya taka leda a filin wasa na Etihad a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta RB Leipzig na fatan ta samu fam miliyan 86 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin siyan ɗan wasan, saboda kwantiraginsa na yanzu zai ƙare a shekarar 2027. Idan Sky Blue ta biya wannan adadin kuɗin akan ɗan wasan bayan, an bayyana cewa ɗan wasa Gvardiol shine zai zama ɗan wasan baya mafi tsada a tarihin wasan ƙwallon ƙafa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta mayar da hankali sosai wajen kawo sabbin 'yan wasa ƙungiyarta, amma hakan na nufin cewa wasu 'yan wasa dole ne ana buƙatar su bar ƙungiyar. A cewar jaridar Sky Sport, ƙungiyar ta Gunners za ta ba da aro tare da siyar da wasu 'yan wasa aƙalla guda shida a kakar wasa ta bana. A cewar jaridar da ta Sky Sport, Gunners na neman hanyoyin fitar da 'yan wasa shida. 'Yan wasan su ne Nicolas Pepe da Folarin Balogun, Albert Sambi Lokonga, Nuno Tavares, Cedric Soares da kuma Marquinhos. Waɗannan su ne jerin 'yan wasan da ake gani za su bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A cewar jaridar Daily Mail, ƙungiyoyin Manchester City, Chelsea da Tottenham suna sha'awar siyan tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na 'yan ƙasa da shekaru 21, Ise Samuel Smith. An bayyana cewa Everton ta riga ta karɓi tayi da yawa daga ƙungiyoyi da dama akan ɗan wasan bayan nata na tsakiya Ise Samuel Smith, wanda ya kasance a cikin ƙungiyar farkonta tun a watan Satumba bayan rawar da ya taka. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, Gabri Veiga da wurwuri. A cewar ɗan jarida Santi Aouna, ƙungiyar ta Faransa na son kammala yarjejeniyar nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ɗan jarida ya ƙara da cewa ƙungiyar ta Parc des Princes za su yi ƙoƙari ganin cewa sun mallaki ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 21, wanda ake ganin zai yi gwajin lafiyarsa cikin 'yan kwanaki masu zuwa da zarar an kammala yarjejeniya. An rawaito cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Armando Broja, yana son barin ƙungiyar ta Stamford Bridge bayan da ƙungiyar ta siyi ɗan wasa Nicholas Jackson. A cewar jaridar Team Talk, Broja yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan da ya ga damarsa ta zama ɗan wasan farko a ƙungiyar ta Blue ta shiga cikin ƙalubale sakamakon zuwan ɗan wasa Jackson. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia a shirye take ta ƙwace yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman siyan mai tsaron raga Andre Onana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, in ji CBS Sports. Ƙungiyar ta Saudi Arabia ta sanya Onana a matsayin babban fifikonta a wannan bazarar. Al Nassr na son mai gurbin David Ospina a sakamakon yawan rauni da yake ji. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na sha'awar ɗaukar ɗan wasan bayan Najeriya Calvin Bassey da ƙungiyar Ajax ta ƙasar Holland. An bayyana cewa Brighton ta daɗe tana son Bassey tun a bazarar da ta gabata, amma ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. An bayyana cewa Ajax ta biya Rangers fam miliyan 18.7 domin tabbatar da ɗaukar ɗan wasan bayan na Najeriya. A cewar Fabrizio Romano, bayan Calvin Bassey, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton tana mai da hankali kan ɗaukar ɗan wasa Mohammed Kudus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. A nan kuma an danganta ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, Harvey Barnes da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Ɗan wasan gaban dai na ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su bar filin wasa na King Power bayan sun yi waje daga gasar Premier League ta ƙasar Ingila. An bayyana cewa Leicester City ta riga ta rasa 'yan wasa irin su Youri Tielemans, Caglar Soyuncu da James Maddison. A cewar jaridar Mail, Barnes yana son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. An kuma bayyana ƙungiyoyin West Ham, Aston Villa, Tottenham a matsayin waɗanda suke zawarcin ɗan wasan. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 25 na iya sha'awar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United saboda suna cikin fafatawa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗaukar ɗan wasan Flamengo Matthew Franca a ƙarƙashin sabon kocin ƙungiyar Mauricio Pochettino. A cewar jaridar Mail, Chelsea na neman ɗan wasan na ƙasar Brazil akan yarjejeniyar da ta kai fam miliyan 25. A baya dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana zawarcin ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 19, amma yanzu ƙungiyoyin West Ham United da Crystal Palace su ne ƙungiyoyi biyu da ke zawarcin ɗan wasan na ƙasar Brazil bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Odion Ighalo yana tattaunawa da wasu ƙungiyoyin Saudi Arabia guda biyu bayan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar Al Hilal. An bayyana cewa Ighalo bai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar Al Hilal ba bayan ya ƙare a watan da ya gabata. A cewar jaridar Sky Sport, Al Khalid da kuma Al Hazim su ne ƙungiyoyi biyu da ke zawarcin ɗan wasan gaban na Najeriya. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Manchester United da Arsenal na zawarcin ɗan wasa Sunusi na ƙungiyar Birmingham. An bayyana cewa Triban Sunusi matashin ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birmingham City, kuma yana jan hankalin ƙungiyoyin Premier League da dama. Ɗan wasan gefen na hagu wanda ya cika shekaru 16 a watan Afrilu, manyan ƙungiyoyi tuni suke sanya idonsu a kansa. A cewar jaridar Mail, Manchester United, Arsenal, Manchester City, Liverpool, Tottenham, Newcastle United duk sun yi zawarcin matashin ɗan wasan a kakar wasan da ta gabata, amma har kawo yanzu babu ƙungiyar da ta miƙa tayinsa a hukumance. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta kammala siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, Javi Galan. An bayyana cewa Javi Galan ya tsallake gwajin lafiyarsa a safiyar yau kafin ya rattaba hannu akan sabon kwantiragi da ƙungiyar Atletico Madrid wanda zai kai har Yunin shekarar 2026. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son aƙalla a biya ta fam miliyan 50 akan matashin ɗan wasan gabanta Folarin Balogun. A cewar ɗan jarida Guru na jaridar Sky Sport, Balogun ya ji daɗin kakar wasan da ta gabata ta shekarar 2022 zuwa 2023 a matsayin aro a gasar Ligue 1 tare da ƙungiyar Reims, inda ya zira ƙwallaye 21 a gasar. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Ga nesa ta zo kurkusa, samar da ingantaccen ilimin zamani, tabbatar da nagartar koyarwar da ta dace.
Bayar da tarbiyya da iyaye za ku yi alfahari, sai makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure. Da zarar yaranku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College, ɗan gajeren lokaci kawai suke buƙata su dace da hawa hanyar zama ɗaliban fasahar kimiyyar lafiya. Smart College makaranta ce da za ta koyar da yaranku ilimin kimiyyar fasahar lafiya. Darussan da makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ke koyarwa sun haɗa da Pharmacy Technicians, Biomedical Engineering, Community Health Extension Workers, Public Health Technicians, Reproductive Health, Medical X-ray Technicians. Yanzu ƙofar ma buɗe take domin makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ta fara bayar da admission na zangon karatun shekarar 2023 zuwa 2024. Za ku iya tuntuɓar lambobin wayar mu kamar haka: 07069943419 ko kuma 07069234182 ko kuma a lambar waya 08143938159. Da zarar yaran ku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure, za ku tabbatar yaran ku sun samu makarantar cire shakku ba tare da ojora ba. Domin Smart College ta shirya bawa yaran ku ingantaccen ilimi da za su yi tinƙaho, ku kuma iyaye ku yi alfahari. Domin burinmu shine kyautata rayuwar yaranku da ikon Allah. Adireshinmu yana lamba 10 kan titin Amaryawa, kusa da gidan Alhaji Bashir Ado Kazaure, jihar Jigawan Najeriya. Makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure makaranta ce da ke share takaicin taɓarɓarewa ilimin kimiyya da fasahar lafiya.